Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya na wannan satin, tare da ni har kullum mai gabatarwa Maryama Idris. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, shirin Duniyar Soyayya yakan kawo muku hira, tsokaci, sharhi, kai ma duk abin da ya danganci soyayya da ma zamantakewar aure a Arewa. To masu kallon mu, a yau ba maudu'i na kawo muku ba. Na kawo muku masoya biyu, tattabaru masu alkawarin soyayya, haka nake ji ni ma, ko kuma in ce na kawo muku Laila da Majnun, Romeo and Juliet, duk abin da kuke tunanin masoya suke, to yau na kawo muku su. Amma kafin in gabatar muku da wannan masoya da na kawo muku su, za mu yi hira da su yau, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, kar ku je ko ina, ku dakace mu. Masu kallon, barkanmu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kafin mu je fa hutun ɗan takaitaccen lokaci, na muku magana cewa yau za mu hira ne da masoya biyu wanda kullum muna ganin su suna soyayyansu, musamman a kafafen sada zumunta, sai dai mu ta cewa awun awun. To waɗannan da masoyan sunan su Fatima da Nasir, ko in ce Nasir da Fatima Zahra'u, wanda aka fi sani da Mr. and Mrs. Unlock Arewa. Eh fa, kun ji ni, Unlock Arewa ne fa yau ke studio in mu da matan shi. Barkan ku da zuwa wannan shirin namu. To masu kallon mu, ga kuna ganin su dai, kun san tun da suka zo wannan gidan, masu kallon mu, bari muku wani gulma, suke riƙe da juna, sun ki fasa sakin junan su. To ni bari fara dai da tambayoyin kan dai kullum ita a ne ma ku sani in je in fara riƙe da ƙarfi da yaji. Bari fara da kai Nasir, menene ka ɗauki soyayya? Menene soyayya a gurinka? Wani fahimta kai wa soyayya?
To, kin san soyayya is deep. Zan ce soyayya gaskiya ne, then kuma it's all about faithfulness and realistic, being realistic. So amma babu wani soyayya da ya wuce soyayya mata da miji. Wanda Allah ya ce a so shi dan Allah kuma a ƙi dan Allah. So soyayya guda ɗaya ne wanda shi ne wanda Allah ya halitta, which is marriage.
Soyayya guda ɗaya ne wanda Nasir ke wa Zara. Yana kallon masu kallon mu, na tabbata yadda kamar yi kuka nake ji tsabar shauƙin da suke sana a ciki. Fatima Zahra, me zaki ce soyayya yake ke a naki fahimta?
Gaskiya soyayya abu ne mai kyau, especially idan ana son ka.
Eh, shikenan? A to, masha Allahu. Bari mu je ga tambayoyi sosai da za mu shiga yanzu da nake so ku man cikakkun bayani, musamman ma a kan soyayyar ku ne ma tukuna, kafin mu kawo wasu tambayoyi da zai biyo baya. Bari mu fara da kai Nasir, ya aka yi ka ganta? Ta ya ka ganta? Kuma da ka ganta, ta ya ka ji zuciyarka yayi? Ka san wasu suna ce daga ganinta zuciya na ya girgiza. To kai daga ganinta zuciyarka ya girgiza koko?
Actually, mu haɗu a Instagram ne.
Instagram?
Yeah.
Ikon Allah. To masu cewa ba a haɗuwa a Instagram, yau gashi na ga masoyan Instagram ce ma'auratan da suka haɗu a Instagram. Ina sauraron ka.
Yeah. And ba mun haɗu don soyayya ba, mun haɗu don business. And like ina ta mentoring nata in her business. There was no soyayya tsakanin mu for almost 1.5 year. Ina ga ya zamto sai muka dawo closeness ɗin mu ma ya zamto irin like personal issues ɗinta da ke ta first born ne a gidansu. So ɗan samarin ta idan suka ɗan yi faɗa, ta zo ta yi kuka, ta ban labari, waye waye. Nan ba ta haƙuri and everything. Actually, she was the first girl I've ever dated, young girl. Because gaskiya ni always I'm looking at matured women. Saboda sometimes ma na fi dating kafin aure. Na fi dating irin bazawaraye ma because of the kind of caliber of what I'm doing. Kuma ina lura irin like irin business ina haka, yarinya ba za ta iya irin tunanin abin da nake so yarinya ta yi tunani ba, but
Ta zame maka kamar jigo, irin something you rely on or something like that.
Somebody that because of yanayin aiki and you need to have a woman that can stand in for you, maybe travel, go for, you know, signing of MOUs, maybe she can even leave the country for the expense of the company or other things like that haka. So amma ban taɓa tsammani yarinya karama tana irin wannan tunanin ba sanda na haɗu da ita.
Okay, ina sauraron ka.
Yeah, so muna chatting, muna chatting a Instagram haka, but there was no soyayya and everything.
Har na je na nemi wata ma daban magana aure, but later on sai aka ce, "Kai, why don't you look for a small girl and maybe groom her to what you want?"
Is she a small girl? Yana yin ba karamar yarinya ba ce. Ni ban ga tata a gaba na.
Eh, no, kin san like kamar yadda na faɗa my own
Comparing kamar yadda kake soyayya da wasu manya a da.
Yes.
Okay, na gane.
So irin mutum zai tunani ya ce, okay, ka nemi yarinyar da bata gama university ba ko kuma irin ba graduate ba haka, ya zamto irin tunaninta will not be up to standard ɗin da za ka yi tunanin da she can run a company ko she can mingle with people, saboda yanayin yanzu rayuwa, you need to maybe work together with your wife. Sai da idan an yi aure an dawo ɗaya, ya kamata a ce ko da businesses ne, which mazan mu na arewa ba sa yadda su ba wa matansu businesses, but I'm one of the advocates of mata ta shigo business in miji and understand menene yake faruwa, saboda ko da Allah na tuba wani abu ya faru da miji din, she can continue and take care of the kids. So irin wannan abubuwan ni, that is my own kind of tunani, and I always irin ina so in ga mace in front line. Na fi so ma in ji ina baya, in ga mata na a gaba, irin ina kai wannan mata na. So that's abin da ni yake mind ina actually.
Yadda kuka haɗu, ya aka yi soyayyar ta ya shiga zuciyarka? Din ka ce mentee in ka ce ko kai ne mentor ita mentee, sai aka yi mentor ya da zuciyar mentee.
Ni ne Sai
To ta yaya har tunda har kuka zama kuka zama close, kuna sharing ideas, kuna tana faɗa maka damuwanta, kana ba ta haƙuri, daga nan ne soyayya ya shigo, koko a'a wani rana ne ka zauna kai analyzing ka ce, kai, bari in yi da wannan mentee ɗin tawa?
Actually, wani lokacin da baran manta ba, ina ɗan cikin wani tunanin abubuwa da yawa, and we talk da parents nawa, mun yi magana da abokana yana, I consult a lot da mutane da yawa. Shine ake ce maka ake ban suggestion, it's better I do this. Kowa dai ya faɗi nashi suggestion ne. Na zanna haka kure, na zanne, na yi sallar mangariba kenan, dan yi nafila na haka kurun sai ta faɗo mu.
Allahu akbar.
Ko gama addu'an ban yi ba, na ɗaga waya na danna mata waya, bata ɗaga ba. Na ƙara danna, bata ɗaga ba. Na ƙara danna. Na ce to ina ga wannan ba rabo na ba ne, na haƙura. Sai na kira aboki na ce to wannan fa ba rabo na ba ne, na kira ba
Ba ta ɗaga ba.
So muna waya da shi sai ta kira. Muka ci gaba da waya, ta ƙara kira, ita ma ta ƙara kira. Tukuna shi kai bari ba mu magana da yarinyar nan. And I called, muka yi magana da ita, na ce mata ni kan wacce an ba da ke ne kan. So that's always my first question akan magana aure, an ba da ke ne? Okay. Ta ce ah, no, no, no. Ce to ni fa ina ciki. So sai ta kashe waya. So a'a, na ce to na shiga uku yau kan. Na ƙara kira, ce lafiya? Ta ce lafiya, wai za ta kira da anjima, akwai wani abin da take. So later on we called and we talk, and na mata explaining abubuwa, how I feel about her actually, da kuma yadda take birge ni. Already na riga na san background ɗinta da sirrinta da waye waye, so it makes me easier and it makes us easier to understand, mu gane wa juna, saboda already we have been talking for quite a long time, kuma na san sirrinta da yawa na samarinta, to na san su waye ne on top, na san su waye ne a ƙasa.
A wannan shi yasa ya maka sauƙi da Eh.
Yawa, yaƙin ya mun sauƙi.
To masha Allah, bari mu dawo kanki Fatima Zahra, Mrs. Unlock. Ya ce yayi magana da ya zo ya ce yana son ki, kika kashe waya. A'a, kin razana ne ko kuma mamaki ne, ko dama kina expecting haka, ko a'a kina son shi tun kafin ya ce yana, tunda ai you are close kafin ma ya ce yana son ki? A'a, kina jin wani abu a zuciyanki game da shi kafin ya buɗe baki? Kin san mu mata sai mu irin basar ina in dan aji dan aji jan aji ina haka. To abin da nake son sani in ƙara tambaya dai a dunkule shine, ya kika ji sanda ya faɗa miki cewa gashi fa shi fa yana son ya aure ki?
Gaskiya lokacin da ya kira ni ba, kin ga ya ce miki ma na kashe waya. I was shocked, shi yasa na kashe waya. Saboda kin san shi mentor na ne. Ban yi tsammanin zai ce haka ba. To da ya ce, na san ba zai yaudare ni ba. Kawai shi ne shiru ne gama tunani na, sai na accepting kawai.
Tunani ne kika yi? Ina so ki faɗa mana ne saboda mu ma mu gane, muna so mu zama part of the story.
Na ce To wannan bawan Allah ya ce yana so na. Yana so na, soyayya za mu yi ko aure za mu yi? Na san ba zai yaudare ni ba. Na ce to shikenan, Allah ya ba da sa'a. Kawai sai na kira shi muka ci gaba da waya.
Shikenan sai kuka kika rubuta.
A'a, gulman da kika yi da ƙawayen ki fa.
Baki shawara da kowa ba, kawai ke kawai kin tunani ai in kin an har baki shawara da kowa ba, kar ka damu nasu, tana son ka tun gida. Masu kallon mu za ku yarda da ni, tun da har bata ɗaga waya ta kira kowa ba, wani labarin nasu tana son shi tun kafin, jira kawai ke take a furta. Koko dan faɗa mana.
Yanzu kam ai in ba ina son shi tuntuni in ba shi.
To ai ta faɗa, kin gani an wuce wurin. Bari mu ƙara tambaya na biyu. Za ku cinka wanda zai fara wannan maganar. A kowane aure ko kuma soyayya ana samun 'yan ƙananan matsaloli haka dai. Kowa ya sani, wasu manya wasu ƙanana, amma yadda za ku yi resolving wannan issue, ku kawo, ku zauna ku tattauna, ku kawo maslaha ga wannan matsalar shine key, shine yafi muhimmanci. To in kun samu matsaloli haka, ta yaya kuke magance matsalolinku ba tare da wani na waje ya sani ba?
To wannan tambayar nakin tana da nauyi, but zan yi sharing wani abu. A lokacin da muka yi aure, ko kwana 3 ina ga bai kai ba, aka turo min chat. Wani ya turo min chat wai gashi matana tana chatting da wani kaza da kaza, aka har da screenshot da waye waye yake, wai tana chatting, tana gaya mishi muna tare yanzu, za su yi waya da daddare a inda muke zama, waye waye. Ina office ne shiru, a ce kai an fara. Sai na kira ta a waya na ce mata to ina zuwa.
Sai dai ku an fara.
Da na dawo gida na ce mata, "Habibti, zo mu zanna." Ta zo ta zanna, na ce kin ga wani wawa? Amma dai abin da yana dan mun dan susa kaɗan, kin gane shi, amma kin ga wani wawa wai yana cewa yana chatting da ke? Sai na ga reaction ɗinta. Sai ta ce to, ta ce ha kika ce mishi ma muna tare, wai yanzu zaki yi waya da shi da daddare bayan yi bacci. Sai ta yi shiru ta ce ikon Allah. Ta ce to kin ga makiya sun fara. Sai ce mata amma to mu ga wayanki bayan duba. Sai nuna mata nan ba, sai ta ce ka ga ba musamman nan ban ba. Ta ce nake ce mata amma to bari mu mishi ƙarya mana. Sai na fara mishi type, na ce mishi kai ita ne take wannan abu.
Irin ka nuna abin ya dame ka kai ma, eh.
Eh wallahi kaza da kaza. Ga dariya. Ya nuna mana phone number ta da waye waye, ban musamman phone number ba. Ba WhatsApp biyu take da shi, WhatsApp ɗaya ne. So to resolve issue na aure usually ba lalle ba ne ka taho da faɗa. Sometimes za ka zo ka samu mutum ne ka mishi magana, ku gane juna, ku yi understanding juna, kuma ya zamto mai da abun wasa, saboda abu ne wanda kowane aure yana da nashi problem din. Kowane aure kuma yana da nashi matsala din, ba auren da yake zama lafiya haka kurum. So but lokacin da za ku zanna da matanka ku yi understanding juna, ku gane ya ake, menene zai sa wannan ya ɓata rai, menene zai sa wannan, a wani lokaci ne ya kamata in yi wannan magana, a wani lokaci ne bai kamata in irin wannan maganan ba. That determines yanda rayuwar nakun zai ci gaba da kuma yanda rayuwar nakun zai ɗaure na aure.
Ka san da ka zo irin lokacin, ko da baka yarda da zancen ba, ka zo mata da faɗa, kila da ya zama wani matsala ta daban. To yanzu kana so ka gaya min da masu kallon mu cewa in har abu na gaban ka, ya kamata ka zo calmly, cikin kwanciyar hankali, ku yi resolving wannan issue ɗin. Ah, Hajiya Fatima Zahra, ko kina da abin da zaki faɗa game da wannan resolving issues, warware matsala ta tsakanin ma'aurata ba tare da wani na waje ma ya sani ba?
Gaskiya ya kamata idan aka samu matsala, ki zo ki same shi inda kake ne, ki ce kaza da kaza nan da aka yi kaza da kaza, ku yi solving ɗin problem ɗinku ko biyu ba wanda ya ji.
To kuke ganin rayuwar aurenku nan gaba, like wani irin mafarki ko kuma wani irin tsari kuka yi wa rayuwar aurenku nan gaba?
To. Ita dai tana so yara biyu.
Kai kuma kana son shida? A duk na san mazan sun fi son ɗan da yawa, yawanci sai ga sun fi son da yawa, mace kuma ta fi son kaɗan.
Eh to ba maganan yara ba ne, yara duk yanda Allah ya kawo su ba matsala. Haka Allah ya rubuta, ko ba wanda zan hana don wani abu. But yanda nake kallon rayuwar auren mu shine nan gaba in ga mata na in forefront na abubuwa na arewa, tana ruling businesses, more especially yanzu da business ɗinta, she is a chef. Daga ta tashi ya zamto business ɗinta it's one of my number one priority kafin ta dawo family business namu na Unlock Arewa. So ya zamto my Main aim da yanzu shine ina so ta dawo consultant for wannan. Yanzu haka irin ta shiga makarantar girki haka, ta yi shekara ɗaya, maybe ta je ƙasan waje, ta je Asia, Dubai, UK haka, ta ɗan koyi international dishes, sai ta dawo, sai ta ɗan fara yin ma VIPs, maybe irin su presidency, su waye waye, tana ɗan
Masha Allah.
tana ɗan irin irin abubuwan VIP foods haka, da kuma cafe ɗinta is running inclusive with our own studio. So at the same time tana abubuwan da kuma tana managing mana fannin gefen mu na harkar mata haka, su dinki, su waye waye, su abubuwan da mata da ya shafi mata, gyaran jiki, makeup and waye.
Daga maganan ka na tabbatar kai magoyan baya, ko in ce advocate ne na ganin matan zama, ko in ce matan aure sun inganta a rayuwa. Amma za ka duba arewacin Najeriya mu a yanzu nan, kashi 60 haka sun fi yawa, saboda kuma research ɗin da muke yi ne da kuma yawan duba yanayin, za ka ga za a ce a'a, ai mace ba za ka bari mace ta samu abin ko kuma ta zama tana da kuɗin kanta, a turanci ake cewa ta zama successful, irin za ta raina ka. Ai alaji, ai mace in ka bata dama za ta yi wasa da wannan daman. Yawanci na san kai kana ganin kuma kana jin haka. To me za ka iya cewa game da, za ka gaya mu annan mazan, wani bayani za ka yi ma maza, ko in ce game da wannan yanayi?
Kin san su mata suna da rauni ne wani lokacin, mu especially da akwai kuɗi aljihunsu.
To ya ga yadda da abin gole da ta
No, ai kisan ko kai ne yanzu haka idan kana zanne, in ka ɗan ji wani alert daban da baka saba jin shi ba, za ka ɗan ji wani confidence a jikinka.
Ka ji kai fa ka So irin ka so garin nan.
Yawwa. Yawa, so mata ma suna da wannan abun. So usually in dai har ni, I don't mind mata na tafi ni kuɗi ko tafi ni influence ko wani abu haka, as ma ni zan ji jin daɗi ne ma ni ina ɗan hutawa, ita tana abubuwa. And duk da ma dai addini and other things like that sun ce mata zamto under miji, which abubuwan da Hausawa mu suke yi. So amma there is a way you protect your wife, zaka protecting ɗinta ya zamto da tana da limitations ma abubuwan da za ta yi a rayuwa. Kuma irin businesses ɗin da take yayi concerning mata ne, ba yayi concerning maza ba, irin too much mingling ɗin da yawa da waye waye. Kuma duk macen da take da ilimin addini ta san limitation ɗinta, ta san ko menene za ta iya ita kare kanta. So if I trust you, na yi believing akan ki, no matter what za a faɗa ko wani abu, if I know addinin ki, it's okay and we love each other, za mu rufa wa junan mu asiri, I don't mind ki fi ni kuɗi.
To bari dawo kanki Fatima Zara'u, tunda aka fara wannan magana sai ki dariya, ki kalli mijinki, ki kawo wai hannu, abu ne mai daɗi gaskiya. Ina ta cewa an a zuciya na saboda maganar ta yi yawa, ba zan iya fitowa in faɗa ba, amma an jima zan ce an ki tuna min. Bari in dawo kanki, da kika shigo rayuwar aure, kin samu expectation ɗinki ko a'a an faɗa miki wani abu daban? Kin san yanzu nan muna zamanin social media da zaki ga kafin ki ga labarin aure so na mai kyau guda ɗaya, kin ga na bala'i guda 10. Kuma wannan social media in ya riga ya zama part of us, ya zama a jikinmu yake. To irin hakan ya sa mata da yawa ba su son yin ma auren, suna tunanin ai tashin hankalin da ke aure ma da suke gani kullum ya ma ishe su su ce ba su so. To kin shigo aure da wannan yanayin ne ko da wannan tunanin kika kuma ba haka yake ba, ko a'a tuntuni, ko a'a akwai wani rayuwa da baki san irin baki taba expecting ba kika shigo aure kika gani irin rayuwar auren?
Lokacin da na yi aure, na fara tunani yanzu shikenan, kafin ma in bar gidan namu, yanzu zan bar gidanmu, zan fara sabon life. Ta ya zai kasance kenan?
You were nervous kamar.
Allah ya ba da sa'a. Shi sana'a a yi aure sai ana Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a. Kowa na ta faɗan shi, ana ta addu'o'i, Allah ba da zaman lafiya. Ni da na zo, na ga an zo an bari ni kaɗai, daga ni sai shi. Haka shi kenan muka zauna muna zaman lafiya.
To expectation ɗinki ko kuma tsoron da kike ji, amma kin san in kina jin tsoro zaki ji kamar irin okay, amma irin akwai confidence na cewa a'a, wannan zan zauna da shi lafiya ko wani abu. Da kika zo kuma kin ga haka din ne, ko ya zaman auren? In muna so ki ba mu labarin ya zaman auren kika tadda shi.
Zaman auren yadda na tadda shi, yadda nake tunani haka ya zo mini.
Masha Allah.
Saboda dama ban yi tsammanin akwai wani problem ɗin da za mu fara samu ba, kuma haka yake. Ba problem, ba komai.
Mm.
Masha Allah, bari in koma ga kan mijinki. Masu kallon ba san ko soyayya ba ne ya rufe mata wannan irin ita kawai dai ta zama mouthpiece ɗinta. So, irin magana ma dai masu kallon mu, in ba ku da masoya kun shiga uku, wallahi tallahi kun shiga uku. Ba wai ina muku wannan ba da fa, a'a, duk inda kike wallahi ki samu saurayi ko miji mai irin wannan soyayya, kin huta, ita ne ta huta. Masha Allah, bari da kanka expectation ɗinka akan aure. Na san eh ka san ta, ka riga ka san yanayinta, ka san wace ce zaka aura da sauransu, amma akwai abin da zaka ga irin akwai dan wani abu da zaka dinga ji a jikinka, to Allah ka taimake mu, Allah ka sa wannan shine irin yadda kai expecting kai ma haka ka tadda, ko kuwa akwai wani abu daban da ya wannan a cikin rayuwar auren naku?
Ni dai abin da nake expecting shine, ko kuma expectation dina aure ne shine, kamar yadda na gaya miki, duk abin da za a yi first sai an fara sa addini, which alhamdulillah tana da abubuwan addini da ya kamata, and I was na ji daɗin wannan. Dan kuma da ya zo layin girki.
Aha, an zo wurin.
Ya ce wata za mu fita saboda ki sai jali ba a cikin girki farko farko ba. So mun ɗan ki 4 days, 5 days muna cin abinci a waje. So sai ran ta ce kafin mu fita yau kan breakfast a gida za mu yi. So da ta yi breakfast sai na ji ma ba za a fita wajen ba, saboda na ganin restaurant ɗin ba bai kai yadda nake son abubuwan ba. So amma abin da nake gaya mata shine, kaman akwai wani post da aka yi recently a social media, a ce mata ake irin kowa ya tura wa saurayin shi "Send me 10K" a ga reaction ɗin saurayinta ko wannan. So mutane da yawa sun tura, wayansu sun tura, wata ta tura aka tura mata 100,000, wata ta tura aka tura mata 10,000, wata ta tura kuma ya zazzage ta ma ya dura mata a shari'a. So shine yake gaya ta, ke mata duk abin da ke kallo a rayuwa, kada ki taba tsammani wai yanzu wata ta baki shawara akan abu kaza, idan ya yi wa mijinta aiki, bai yi wa mijinki aiki ba. So idan kina tunani yanzu dan kin gaya ma wani abu, wata ta baki shawara ko wani abu akan aure, ki zo ki ce zaki aiki da shi, ki ce kuma sai kin yi wannan aiki da shi, wannan tunanin kowa daban ne. So when it comes to marriage, ki zauna ki understanding mijinki, ki gane menene yake faruwa, ki gane wani irin miji ne, ya yake magana, yaushe yake so yi magana, yaushe, kin gane irin abubuwa. So abin da ni dai nake gana ta expectation ɗina kuma gaskiya na mugun jin daɗi. I didn't know a sorry, small girl like this, she's not small, ba yarinya that yanda nake tunani irin kai dating irin yan 30 and 25 above, za ka yi tunanin irin tunanin su daban, sai na ga
Ka ɗauka irin matan ƙanana ba su da wani Ai ko ba haka take ba, mace ba a ni a gani na ba a duba mace ta yanayin shekarunta.
za a yi ta magana.
Za ka ga akwai wata babbar yar 35, in ta banka maka wata tsiyar ma sai ka ji abin yake.
A yanzu kan na yadda ai.
Amma aka ga wata yar yarinya karama kuma ta fi wata babban.
Haka ne.
Sai dai a ce kila experience ko wani abu na rayuwa shine, amma bayan wannan I'm glad dai ka yi wannan decision in tun daga shi na obviously ana zaune lafiya. To sai wani wannan ya kuke yi ne, ko da yake ka faɗa min da understanding a tsakaninku, amma ka dan ba mu labarin da ya dan ɗauki hankali na nake son muku wannan tambaya. Daga ganin kaman kuna da akwai masu kushe wannan ɗinku da suke so su raba ku wani abu akan me, wani a can da ba a san da shi ba yake tunanin shiga tsakanin ma'aurata haka, har ya wani irin babban sharri ga matar aure ya tura mijinta abu. Sai ke ganin kamar kuna samun haka dama, in kuna samun hakan ya kuke yi? Don a matsayinka na mijinta baka neme shi an ɗaure shi ko wani abu ba, akwai mamaki gaskiya.
To ai kin san idan ka san rayuwa, ka san menene rayuwa yake ciki, sai ka mai da abu wasa. So sai ka ba mutum attention kafin ma ya affecting naka. So duk wani abin da wani zai faɗa a kanka ko zai faɗa a kan aurenka, kai ka san me kake tare da mijinka, kai ka san gaskiya abin da yake faruwa. So idan kuma ka ce za ka biyo maganar mutane, ba za ka taɓa zama aure ba. So shine kawai shi yasa ma muka mai da abun wasa har yau idan muka ɗan tuno ma sai ta kwashe da dariya, sai ce ni na ga zan fara gaya miki sunan da take gaya mishin nan fa.
To yanzu tsaya, shi din yanzu nan har yanzu yana bibiyar ku ko ku ka mai magana ne ya daina ko wani abu?
Kawai na dariya na ce mishi, na ce kai, tana jin daɗi wallahi. Sai bai ƙara reply.
Ok, zai ce wannan ma ya raina mun wayo.
Yawa.
To masha Allahu, har kai har yanzu fa ke fa zan tambaye ki. To Fatima Zara, bara in dawo gare ki. Na ga mijin naki ne ke miki magana, amma yau kan zaki dan buɗe baki yanzu ki dan mu kaɗan daga cikin maganar ne. Akwai yanayi, Allah ya kama zamani da zan ce ko wani yanayi da zaki ji an ce yi wa miji, nuna miji abinci, Allah ya kiyashe ni, ai ba dole ba ne ba. Dama ne kawai dai, in na ga dama in yi, in na ga dama ba zan yi ba, kuma ba haramun ba ne. Kin gane irin waɗannan maganganun? To me zaki ce game da wannan? Yi wa miji girki dama ne ko a'a dole ne ke mai, ko kuma a'a ya kika ga yi wa miji abinci? Don saboda dole muke wannan tambaya saboda 'yan mata da suke tasowa yanzu, yawanci in kin buɗe social media sai ki ji ana cewa yi wa miji abu ma kamar girki ai ba dole ba ne ba, sai ta ga dama. Kin gane? To me zaki ce game da hakan?
Gaskiya wasu suna ɗaukan shi sai sun ga dama, saboda ba su sa a ransu za su yi wa mijinsu girki ba. Amma gaskiya ya kamata mace ta dinga ma mijinta girki da kanta, ba sai wata ta mata girki ba. Amma aiki ne a miki wani abu, amma girkin kan ki mishi da kanki, saboda ya ci abincin ki ya ji daɗi. Abin da ya kamata kenan mata su dinga yi.
To me zaki ce wa waɗanda suke cewa a'a yi wa miji girkin ba dole ba ne?
Ya kamata su ankara ai. In ba haka ba, yi wa miji girki ba dole ba ne.
To in bai ci abincin ki ba ma nawa zai ci ne?
Lokacin baki saba mishi girki ba, sai ya tashi kawai ya je ya dinga ganin in ya je gidan friends ɗin shi ya dinga ganin ana kawo abinci, matansu suna girki, ana ci, ana cewa kai gaskiya mata na ta iya girki.
Ke kuma kina nan ke hoto.
Ba kya girkin ba, balantana a san kin iya ko biki iya ba. Gaskiya bai kamata ba.
To masha Allahu, Unlock, Mr. Unlock. Me ka ɗauki, menene zaka ce game da namiji mai taya mata aiki?
So Gaskiya ni kamar ni usually ma breakfast na fi so ma in yi wa mata na breakfast.
Aikin cikin gida. Breakfast in bed ne ko breakfast a kai maka ne? We dey love o. Haka ake cewa.
So kamar ni a tunani na irin like mace da daddare, idan ta tashi da safe bai kamata ta tashi ta yi wasu abubuwa ba, lokacin ne ya kamata ta huta. Idan na tashi kawai dai sallah na yi abubuwan da zan yi, more especially da yake mu mun fi damuwa da irin frozen abubuwa. So bai fi kaɗan sa chips ba ne 60 seconds da ɗan abubuwa su ɗan kebab ɗin na ɗan ƙara kawai a yi warming. Sai ka zo ka ɗan haɗa tea kawai ka ɗan miƙo wa mutum. So ya daga ce tashi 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 tashi. So ɗan wake ne dai ban na yadda in yi.
Bai iya ba.
Ba ga ya dan wake ne.
A'a, ni za ki haɗa ɗan wake na da naki?
To wanne da wanne ka iya? Wanne kuma da wanne kake mata?
Gaskiya na iya girki sosai. Ina girki sosai saboda ko da kafin in aure muna competition da ƙannena a gida na girki and other things, saboda na yi karatu a ƙasan waje. So girki is not a problem to me.
Saboda kana ma kanka ma tun a can.
Yawa ina kaina girki har yau. Idan har yau na riga na saba da idan na gama ci abinci sai na ɗaga plate da kaina na kai har kitchen. Irin wannan abubuwan, like because na riga na taso da su. Kuma in je ni a wanke wanke hakurin, I just feel like in je in yi wanke wanke. Ko kuma girki ma ina zanne kawai bana ma gaya mata ba, kawai in tashi shiga kitchen fara yin haka. So sai in manta ma sometimes, okay, there is somebody that needs to do this.
Akwai wanda ne yake gaban da ka tashi kake gaje ka yi girkin ka.
You know? So wani abun sai because ka riga ka saba da wasu abubuwa, sai ga it's normal dan wai kayi wa mace girki ko kuma wani wannan ku zo kuna girki tare, ku dan sa waƙa, ana dan wannan, ana dan dariya, dan abu ya dan kona ku a hannu, a dan yi wasa, a dan yi dariya.
Ka san wasu za su ce in je waje, in je in sha wahala, in nemo, in dawo kuma ta yi min girki. Lokacin hutun rabin lokaci yayi. In na dawo zan dawo da wannan question din. Insha Allah sai mai, amma yanzu kaga lokaci yayi, bari mu je hutun rabin lokaci.
Ba damuwa.
Ta masu kallon mu, kuna dai sauraron wannan shirin ne Duniyar Soyayya a wannan tasha namu mai albarka, watan Tozali TV, inda muke magana da Mr. and Mrs. Unlock Arewa, inda masoya ne, ma'aurata ne wanda suke baza kolin soyayyansu. Masu kallon mu, ina kallon su ina God when a zuciyata. Ta yanzu za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Duniyar Soyayya, Inda muke magana da Mr. and Mrs. Unlock Arewa, wato magana ne akan soyayyarsu a yau zamu yi. Kamar yadda na faɗa da farko, yau mun aje maudu'i gefe, muka ga ya kamata mu gayyato annan masoya studio in namu, inda matar shi ɗaya biyu ta langwaɓe wai masu kallon mu, ina kallo ina gode ina am a zuciyata. Gaskiya annan masoya masu kallon mu akwai ban sha'awa, wance abubuwa masu ban sha'awa tattare da su, amma ba zan faɗa yanzu ba. Na tabbata masu kallon mu, in har kuna bibiye da mu tun da aka fara wannan shirin, kuna dai kallo. In zai magana sai ya kalle ta, ita ma ta kalle shi. In za a sai su narke. O soyayya daɗi. Bari mu dawo dai. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ina na tambaye ka akan wasu mazan za su ce sun fita sun nemo tun safe zuwa dare sun nemo, kuma taya ma mace za ta ce a taya ta aiki, ni nawa kawai in nemi abinci, ita nata ta yi girki. Ko da mene mene ba a yi maganar girki ba, amma ai dole ta yi saboda faranta mini, wajibi ne ta faranta mini, ni kuma wajibi ne in nemo mata. Sai setting din na nan haka, ka gane? Kuma yawanci in zaka shiga gidaje haka settings din yake. To kuma sai gashi ka zo ka ce irin kana ta, which is a good thing, yana da kyau sosai a taimaka mata. Me zaka ce game da wannan gidajen da zaka ga namiji kawai ya je ya nemo, mace ko kuma kullum haka rayuwar take kasancewa?
To kaman kin san kamar magana da na faɗa daga baya, abin da ya yi wani aiki ba lallai ba ne ya yi wani aiki. Maybe yanayin kalan aiki na ba irin yanayin kalan aikin wancan ba ne. Da irin ɗawainiyan da yake ma familin shi da kuma irin yanda yake son cin abinci. Ni bai dame ni ba in dawo in jira a dafa abinci. Wani kuma bai iya jira ba.
Gaskiya ne.
Ke gane? So kowa yana da irin yanayin yanda yake so ya tafiyar da gidan shi, so baran ya criticizing yanayin da mutum ya ce yanda yake so ya tafiyar da gidan shi ba da kuma yanayin da yake so ya tafiyar da matan shi. Amma ni da abin da na sani da ni da ita shine babu dole, babu wannan. Wani lokaci sai na dawo ne ma za a fara argument din, okay, me za a dafa? A'a, yi wannan, a'a, shinkafa da wake ne, a'a, wannan ne, a'a, alale, a'a, wai. Sai an yi argument, an yi argument, kawai sai in ɗaga wayan ci gaba da chatting, ce duk abin da kika yi.
Daga rayuwar ku dai, rayuwar auren ku babu wani serious something dai, ana tafe ne cikin raha da wasa, wanda hakan shine ya zame muku kaman jigo da ya riƙe muku auren ku.
Shine abin.
To masha Allahu. So nake ku bani labarin abu mafi, kuma dai ba mu labarin wani abu dan dariya haka, amma wani abu ne ya faru da a rayuwar ku ko da lokacin kuke soyayya ko ma aure da yake da irin ban dariya sosai, don har ku tuna gobe, har gobe dariya kuke yi.
Ta.
Bari mu fara Fatima Zahra. Wani abu ne in kika tuna ko ma me kike yi sai kin fashe da dariya abin da ya faru? Muna so ku dan ba mu labarin rayuwarku ta wannan ɓangaren. Na shiga uku. Fatima.
Abin da muke tunawa muna zaune. Kawai za mu tuna lokacin da nake gida fa uncle ɗina yana kira na. In ya dawo yana ce min, tashi ki dafa min indomie. To idan na tuna sai in ce mishi, Allah sarki, yanzu Uncle Sani yana gida. Sai ya ce, Fati, tashi ki dafa min indomie.
Yanzu wa ke dafa mai da kika yare?
Zuwa yanzu yake dafa mishi indomie da daddare. Sai mu yi dariya mu ce Allah sarki.
Ka ɗauka ba mu labari abin da ya faru. To yanzu kawun ki ya ji wannan zai ce ja'ira Fati. Me zai ce kenan?
A'a, zai ce
Kawo in kana saurara wanda ka yi haƙuri. Amma ka ji mai dafa maka indomie. To masha Allahu. Kun kasance masoya wanda daga gani obviously, kamar yadda ni na sha faɗa tun da kuka zo nan gurin, kuna soyayya na nan a tsakaninku da sauransu. To amma in za a yi aure zaka ga ana cewa soyayya is never enough. Ba soyayya kaɗai ba ne, sai an haɗa da wasu abubuwa. A sa cewa ku abokai ne sosai, best friends zan ce kenan, kuma ka riga ka faɗa min cewa ba ku ɗaukan komai seriously, shi yasa soyayya kuke ƙara, ko in ce kuke ƙara zaman lafiya. Menene wannan jigo? Kowane aure na da abin da ya riƙe shi sosai da sosai. A ganin ka menene wannan jigon da ya riƙe auren naku sosai da har kuka kasance haka?
To, kin san shi aure kamar yadda aka faɗa shi ne gaskiya. Ita mata ta zamto kuma tana respecting miji. Zamto duk abin da za a yi, za ta yi wa mijinta magana in a very respectful way. Da kamala, okay, a'a, abu kaza ɗin nan ya faru, kaza da kaza ne. Da Allah ina so mu yi magana anjima, ko yaushe kake so mu yi magana.
Saboda ba lallai bane lokacin da na dawo daga office raina a ɓace in yi magana a wannan lokacin. So she understand that wannan abun. She will be like, "Okay, to yaushe kake so mu yi magana? Ina so mu yi magana akan kaza da kaza." So okay, to bari 9:30 na yi sallah, na yi waya, na yi komai. Dan samu na tea, sai mu dan samu wani abu muna dan magana. So sai mu mai da abun wasa normally, okay, menene kaza ɗin nan, menene kaza ɗin nan, okay, to ai kaza, ai kaza, ai kaza. To amma zan iya canza shawara gaba fa. Kada ki tsammani shine zan yi. Eh, kin san sai ana dan musu wani. Da kada a zo a kulle deal din kuma ka zo baka yi ba, wani abu ya shigo kuma su ce a'a, ba haka bane abu. So dai gaskiya abubuwan da nake tsammani shi yake ɗan riƙe mu for now, kin san ana girma kuma abubuwa suna shigowa, gane juna.
kuna ƙara tunani, kuna Strategizing da sauransu.
Yes.
Yanzu dai abin da ke riƙe ku kenan gaskiya da understanding da kuma ba juna menene uzurin magana da sauransu kenan.
Yes. So wani lokacin idan ana so a yi magana, za a ɗauko maybe tissue, sai a ajiye a kan gado, sai a ce eh, sai a ajiye a kan gado, sai a ce okay, to idan ina magana yana gabanki, sai na gama magana, idan an tura gabanki ne kafin ki yi magana. So mutum bai yi magana ba sai tissue na ya shiga hannun shi, so babu interruption. So idan ana magana, ana magana, idan you can't interrupt, sai dai ka ɗauko paper da biro ka rubuta, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza. Idan kuma aka yi, sai a tura tissue gaban ki, okay, ke ma it's time for you to talk yanzu. So wannan is a method of understanding each other. Kafin na san nan gaba za mu daina irin wayannan abubuwan, ya zamto mun riga mun understanding, muna iya riƙe bakin mu, muna iya riƙe zuciyar mu da other things haka. Sai da kin san it's a process of growth daga nan har abada insha Allah.
To masha Allah, Hajiya Fatima, za ki bai buɗe baki ne ki mana magana yanzu nan tun da muka zo you have been blushing. Menene kika fi so game da mijinki? Like na san yes, akwai abin da ya attracting ɗinki ya zama na kina son shi, amma zaman ki tare da shi yanzu nan menene kisan akwai halin da zaki ji kawai kina masifar so game da shi, menene so?
Gaskiya halin da nake so a gurin mijina shine mutuncin shi. Yana da mutunci sosai, ya san darajar mutane. Ina jin daɗi yadda yake ma mutane, yana mutunta kowa da kowa. Abin yana burge ni, ina alfahari da haka.
To bayan shi fa?
Soyayya.
Soyayya. Soyayya da yake miki. Kai! Ah! Dole in wannan awani na yi sha riƙewa. Shikenan? To masha Allahu. Ka ji abin da yasa take son ka sosai ko kuma abin da yasa kake ƙara burge ta. Kai kuma fa me yasa kake ji kai na yi dacen mata, Allah ya miki albarka, wanda ko a cikin kai ya kai ne zuciyarka, menene yake ƙara burge ka game da matarka?
To gaskiya dai yadda take da fara'a and kamar yadda ta faɗa, ni mutum ne mai mutane da yawa. So ina son mace wanda she can accommodate duka mutanen da nake da su, and anytime ko da ba sa shiri da mutum za ta ɗan yi murmushi ne, a dai wuce wajen for that moment in sai an dawo daga baya a yi magana. So wani abu
Tana da understanding, ta gane cewa eh, irin ba ta da wulakanci da ita ma dai a taƙaice kenan.
Yawa, bata da wannan, saboda she try to see, okay, ta gyara mutane a wannan lokacin da ya kamata ta gyara musu da rayuwar da ya kamata. Idan wani ya zo shi ko bata san shi, a sai ta yi hugging, a waye, a ɗan yi wasa, a ɗan yi dariya, ko ranar da suka haɗu ne. So na abu yana burge ni, kuma yana ga she will be a good philanthropist, ko menene ake cewa da Turanci. So saboda yanayin irin aikin da muke da kuma yanayin rayuwar da muke so mu yi a gaba, which ya yi involving za mu taimaka mutane da yawa a rayuwa, wanda zai shafi irin IDP camps, waye waye, irin wannan abubuwan. So yanda take zai ƙara Taimaka masu yanda take son mutane da yanda take son taimakawa mutane, zai ƙara taimakawa shi ma wannan future wannan din da muke so mu yi.
irin yanayinta zai ƙara taimakawa. To me kuke son yin tare? Inda in ita za ta yi zaka ce a'a, jira ni sai na dawo office, ita ba za ka yi za ce a'a, jira ni mu yi tare. Menene wannan abubuwan? So ne komai fa kar ko rage komai. To menene wannan abubuwan? To bismillah.
Yanzu kin ga idan yana so in ci abinci, ba na so in ci abinci sai tare da shi.
Yanzu duk yana da kike ji Hajiya ta sai kin sai ya dawo kenan. To masha Allah, wannan ko kana da abin da zaka hada akan wannan zance da ko in ce tambayin da na yi?
Eh, gaskiya dai kan Usually za ta ce mun koma menene, sai ga kamar yanzu abokanai za su zo su, sai mu fita waje muna magana da su ko wani abu, sai ga tit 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 gyara, tit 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 gyara, sai ga text message, "Don Allah ka dawo." Ko ranar da muka iso Abuja, muna zuwa da anta da waye waye, sai irin an gama shiga gida, sai irin na fito waje irin to settle out abubuwa. Ha, ko minti 5 ban yi ba, sai na ga text message, "Where are you?"
Ita dai kullum tana so ta kasance kana tare da ita.
Yeah.
Allahu akbar. Kai, soyayya ta yi. Ku tafa wa soyayya, masu kallon mu. To shi kenan dai, abubuwan da ya kamata kuke ko a'a kuna kallon movies tare ko kuma wani abu dai makamancin haka, ko a waje, ko ya irin abubuwan nan ne zaka ga za a jira juna kafin dai a yi guda biyun nan ne dai kacal.
Eh, gaskiya dai kaman da ni da ita duka ba masu kallo ba ne. Za mu iya kashe TV kwana 3 ba mu kunna ba. Amma social media ko muna nan. Sai kuma za mu iya ɗaura status, sai mu kalli status ɗin su 20 namu ba na mutane ba. Ce ke kin ga da kike ana? Ah, kai. Ita da bara sai an jima ta ƙara play. Ah, kai, abin nan yayi kaza da kaza da kaza. Ba za mu je muna kallon na mutane ba, sai mu ta kallon namu.
Sai dai naku da kuka saka. Eh, to masha Allahu. Akwai kasan ma'aurata da gulmace gulmace, irin ɗan ƙananan gulmace gulmace, irin a ce ah, sai ka zo gist day, akwai labari waye, kuna ɗan waɗannan gulmace gulmace ne. Kuma da wanda kai ba sa jin ku, masu kallon mu ba su jin ku.
A'a, mu ba mu cika gulma ba. Mu ba ma gulma, kawai muna yin abin da ya dame mu ne. In muka ɗauki waya za mu dinga
Eh, ba Kin ga abin da ya faru social media ba kwai?
Sai dai ai tare muke ma kallon social media. Sai dai za mu dinga kallo kazan nan, kai, kazan nan ya burge ni, shikenan a wuce gurin.
Eh, to masha Allah, blast. Okay, sai kuma ko in ce second to the last question za a ce, ko wani shawarwari, bari in fara da kai. It's like, wannan ya dan yana da dan muhimmanci saboda mutane da yawa za su iya tsinto one or two a ciki. Wasu shawarwari ne aka taba baka da ya maka matuƙar amfani game da aure?
Ai akwai shawarwari da yawa akan namiji wanda yana da kyau maza idan za su yi aure, akwai abubuwan da ya kamata su duba akan magana aure, because ba kawai soyayya ba ne aure. Aure ya fi ƙarfin soyayya, more especially a culture ɗinmu na Hausa da culture ɗinmu da kuma addininmu, wanda za ta ce mana ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙurin nan, ba za mu yi understanding ai haƙuri ɗin nan ba sai ka shigo ciki. Sai da family issue will come daga familin su, daga familin ku, daga wannan wannan su yi magana daga waje, daga waye. But abin da dai kawai ya kamata shine maza su sani when it comes to aure, ka sai idan kai aure kana so ka ga growth ɗin mutum ne, kuma kana so ka ga rayuwanku ta ci gaba, sai da daga kun yi aure kun dawo ɗaya, it's no more me and you, it's us. So yana da kyau maza su gane duk yanda za su taimaka wa matansu, su yi growing matansu, saboda ba su san yau ko rashin lafiya zai kama su mazan ba, ta ina za su fara. Sai da yanzu duk yanda kake ji kana tare da uncle waye yana da kuɗi ko wani wannan, yana da mugun wahala a taimaka maka yanzu a zamanin yanzu. Taimako yana da mugun wahala, duk kuɗin familin ku. So yana da kyau ka san, yana da kyau kai empowering matanka, kai empowering 'ya'yanka tun suna yara, kai grooming nasu san akwai akwai babu, su san kuma okay, to yau shi rayuwar nan komai da is nothing that is permanent. Yau zai iya yiwuwa muna da shi, gobe ba mu da shi. Jibi zai iya yiwuwa mu chilling, gata kuma mu zo mu zanna mu ci Indomie. Gane? So maza yana da kyau su san su ɗauko abin da ya kamata ya daidai da su a lokacin aure, kada su ɗauki abin da ya fi ƙarfin su. Kada ka ce za ka yi, za ka kawo mata gida mai tsada, za ka yi lefe mai tsada, za ka yi events masu tsada, duka don ka burge ta, while idan ka duba statistic ɗin da kake, maybe kana karɓan salary 300-400,000, kafin ka ce za ka yi saving wannan kuɗin da za ka yi lefe ma kaɗai, sai ka ɗauki more than 1 to 2 years. Kafin ka yi tunanin gidan da za ka kama, sai ka ɗauki kusan 3 years. Ballantana ka yi tunanin da za ka yi maintaining ɗinta. So idan ma a ce kana samun irin wayannan kuɗin, kafin as namiji ka ce za ka yi aure daidai daidai daidai, sai ka yi spending 5 years kana planning ɗin shi. So idan kuma ka zo ka yi mistake a lokacin auren, ka yi using wannan duka kuɗin, ka zo ka kuma kana cikin debt, bayan auren za ka shiga damuwa.
So kuma bayan auren ne ya kamata a ji daɗi, ba lokacin auren ba. So yana da kyau maza suna lura da irin wayannan abubuwan, da abin da zai faru ka sa matanka a line da ya kamata ta gane, okay, this is the line that you are supposed to follow, ga na irin rayuwar da muke so mu yi. Sai da rayuwar aure mu ne mu culture mu na Hausa muka ɗauke shi as sai an kashe kuɗi, sai an yi waye, sai an yi waye, while ba shi ba ne. Bayan aure ya zan yi je umara da ita? Bayan aure ya zan yi buɗe mata business? Bayan aure ya za a yi muna living life mai daɗi? Shine abin da ya kamata mutane suna ganewa. Ana wa shawaran kenan ni idan zan ba wa maza.
To masha Allahu. Daga ƙarshe, Aunty Blusher, Mrs. Unlock, wannan shirin dai mun yi shi ne yau don a yi appreciating soyayya da masoya, a ƙara ma waɗanda ba su yi auren ba menene ƙara irin ƙaimi, ko kuma in ce a dai nuna musu, a ba su hope cewa akwai soyayya a cikin aure, wanda za a ce a an kai soyayya, in kin aure soyayya ya ƙare ba. To daga ƙarshe, wani ganin cewa ina wani serious, inda kika makale mai a makalen, zaki kalli fuskar shi, zaki kalli fuskar shi, so muke ki baɗe mana shi da kalma. Don na ce ma ki mai waƙar soyayya ma ba yi zaki ba, ko ku kina so ki wani waƙar soyayya ko kuma kalaman soyayya na minti 1, kar ya wuce minti 1, kuma dole ya kai minti 1. Duk wannan kalaman da kike baɗe shi shi kaɗai a gida, ki ɗan nuna mana mana mu ma mu ɗan ce awon ɗin nan dai. Bismillah.
Masoyina, rabin raina, farin cikina.
Na'am.
Ina son ka.
Wayyo.
Ba zan iya rayuwa ba in ba kai.
Wayyo. Kai. Ci gaba mana.
Minti 1 bai yi ba, ci gaba. Ina nan ni ina ta sa hannu ina awon kawai. Bismillah, ci gaba, ci gaba. Masu kallon mu, kuna dai ganin lobayin da ke faruwa ko dai da wajen ɗin namu yau sai a hankali. Ina muna jinki.
To ai kowa ya gani ya gan shi ya san ina son shi.
A to masha Allahu, bari mu ƙyale ki a haka, mu miki uzuri.
Na gode.
To a Mr. Nasir, lokacin ka ne. Dai na san kai ba za ka yi disappointing ba. Bismillah.
Ba tsangaya zan miki ba. Akwai wani waƙan da muke wannan har muka sa aka mana ita. Dan Musa Yes, Dan Musa Gombe.
Dan Musa Gombe. Ni ko na san Dan Musa.
So tunda na ganki na fola. A Insta na fara ganin ki. Tunda na ganki na fola.
Ga ta da hasken fata.
Yawa, ga ki da hasken fata.
Kalar shiga gaban mota.
Yawa.
Ina sane.
Muna da waƙan ita aka mana remixing ta aure mu. So always idan na ɗan ganta kawai sai in ɗan yi, ga ta da hasken fata. Kalan shigan gaban mota. A Insta na fara ganin ki. Tun da na ganta na fola. So Dan Musa ya yi ƙoƙari sosai a waƙan nan. So and it's one of the things that duk lokacin da muka shiga mota muna dan sa waƙan kawai mu ta yi. Na dan yi haka, yi haka, yi haka.
To yanzu ka gama gaya mani, sai ka gaya mata kalaman soyayya tsakaninmu da masu kallon mu muna kallo. Soyayya da irin yadda kake baɗe ta, ka ɗan sharing mana mana.
To, ni gaskiya soyayya na ba baki take ba yawanci. Amma idan da har na kalle ta, mai especially ko da safe muka tashi daga bacci, kawai daga na kalle ta sai in ji hankali na ya kwanta, sai in ji zuciya na ya daɗi. So it's one of the things da yake burge ni sosai akan soyayya da abubuwa da yawa. Ban cika son ina gaya mata ba, sai dai kawai idan ɗan tsokana wanda ba za ka iya faɗa a media ba. So usually I feel like physical abubuwa, na fi yin physical abubuwa.
Masu kallon mu, na kusan narkewa. Zan narke, ku taimake ni. To masha Allahu. Wannan shi ne da ƙarshe, amma wani shawari zaka ba mu da masu kallon mu? Minti 1 sai mu karkare shirin. Shawarwari game da duk yanayin mu da muka, ko in ce wannan shirin dai gabaki ɗaya.
To, shawaran da zan ba wa mutane shine kada ku taɓa tsammani don muna wasa, muna dariya, muna ta dariya da ita, ana ta soyayya, aw aw aw, ban mu da problems na aure. Kowane aure yana da problems. It's just that we decided to share this part, wancan kuma muna gefe muna solving din shi. So Kada ka ɗauka wannan ka fara tunani a irin wannan rayuwar kake so ka yi da mijinka ko kuma da matanka, ka ɗauka shine rayuwa. Kowa yana da rayuwar shi kuma kowa yana da challenges ɗin shi. So mutane su gane su kuma riƙe auren su da kyau. Magana riƙe aure is very important. Shine shawaran da zan ba mutane.
To mun gode ƙwarai Mr. and Mrs. Unlock, wata Malam Nasir da Fatima Zara'u, da kuka amsa gayyatar mu, kuka zo kuma kuka dan share mana rayuwar auren ku. Ba kowa ba ne zai iya yin haka gaskiya. Saboda haka tashar talabijin din Tozali na muku godiya. To masha Allahu. To masu kallon mu, kun dai ji wannan watan shi wannan shirin, kuma kun ga yadda hiran mu dai ta kaya tsakanin Mr. and Mrs. Unlock Arewa da su ne Nasir da kuma Fatima Zara. Masu kallon mu, har yanzu ina kallon su da gefen ido suna mun soyayya. Ta kafin mu gama karkare shirin, za mu je mu nuna muku yadda auren nasu ya kaya da kuma watan wakan Dan Musa Gombe. Kuɗan kalli wannan.
Oh, yeah. Dan Musa ya zo da waƙa. Ga ki da hasken fata, kalan shigan gaban mota, a Insta ya fara ganinta, tunda ya ganta ya foda, dan tana da kyau ko ba foda, yana ta liking post nata, dan ta yi kyau a jibota, in ya same ki ya huta. He's not your fan but your lover, and he wants you to know that Nasir wanna love you, love you, love you. He's not your fan but your lover, and he wants you to know that Nasir really love you, love you, love you. Jininki ya ja shi, fuskanki suranki duk sun jajja shi. Jininki ya ja shi, komai da komai ki duk sun jajja shi. Jininki ya ja shi, fuskanki suranki duk sun jajja shi. Jininki ya ja shi, komai da komai ki duk sun jajja shi. Zan so ki buɗe kunnen ki ki ji shi, wasiƙa ne from shi to gare ki, in kin karanta karanki ya ɓaci, soyayya ce yau ta ja shi ta kai shi. Yace sweetie, he just wanna tell you he loves you. Hey sweetie, he just wanna tell you he loves you. Fatima Zara, he just wanna tell you he loves you. Nasir Bafi, Captain wanna tell you he loves you. Yace a Insta ya fara ganinta, tunda ya ganta ya fola, dan ta yi kyau a jebota, in ya same ki ya huta. Takunki daidai, tsayinki daidai, farinki daidai, jikinki so fresh kaman kwai. Takunki daidai, tsayinki daidai, farinki daidai, jikinki so fresh kaman kwai. Kiji kiji tun da ya ganki ya fola, kin haɗu Fatima Zara, kin yi kalan gaban mota, Nasir Bafi ne ya shaida, in ji Captain ke kin yi kyau Allah. To kin ji Fatima Zara, zo dubi Nasir soja, dan kin yi kyau a jebota, tun da ya ganki ya fola, kina da kyau ko ba foda, dan kin kalan gaban mota, in ya same ki ya huta, in ya same ki ya huta, in ya same ki ya huta. Allah karewa na Zara, Nasir Bafi yau ya fola.
Ta masu kallon mu, ga lokaci dai yana ta kware mana. Na so in zauna in ta kallon wa'annan masoyan, amma ba zai yiwu ba gaskiya. In har ba ku yi wa'annan masoyan a zahiri ba, gaskiya an sha da ku. Ko da yake na tabbata shirin nan da kuka gani, kun ga yadda suke wannan soyayya da ya kamata kuma a ce miji da mata suke yi kenan. Ba kasafai kake ganin haka a arewacin Najeriya ba musamman. To masu kallon mu, Duka duka nan dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau, sai wani sati idan Allah ya kawo zan kuma kawo wani sabon shiri da sabon maudu'i. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni da na shirya na gabatar, sau'an da suka taimaka domin wannan shirin ya iso gare ku, ke cewa mu huta lafiya.